A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma ba'ad, abin da za mu yi magana a kai insha Allah ta'ala shine akan abin da ya shafi tsaye da sallah. Alhamdulillah, wayansu mutane suna ƙoƙari kan abin da shafi tsaye da sallah, amma wallahi wayansu mutane suna wargi da sallah, musamman matasa. Za ka ga matashi a ciya ana kiran sallar magariba bai damu ba, balle ita sallar subahin. Wani shi da subahin daga azumi sai azumi, idan azumi ya wuce ba zai ƙara subahin ba. Bawan Allah, wato idan ka lura ayyuka na ibada duk idan ka ɗauko su, za ka ga wa'insu mutane ne Allah ya zaɓa ya ce su yi. Ka ɗauko aikin hajji, Allah subhanahu ta'ala bai tilasta aikin hajji ba ga dukkanin mutane. Wa'yansu ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba su dama su yi, su kaɗai ne za su yi. Ka ɗauko umra, ba duk kowa zai umra ba, wa'yansu ne wa'yanda adda dama. Idan azumi ya kama, wa'yansu azumin ya faɗa gare su kila saboda ciwo ko ainihin wato wata matsala makamancin haka, ko za su yi tafiya, Allah ya ba su dama su aje, ko ba su da lafiya da dai sauran uzurka haka. Haka ka ɗauko zakka, ba duk kowa zai fitar da zakka ba, ba duk bayan Allah Allah ce su fitar da zakka ba, sai waɗanda suke da kuɗi. Amma ita sallah gaba ɗai, idan kana baligi mai hankali, Allah ya baka sallah. Ayyuka na ibada, sallah kaɗai ce Allah ya raba ya ba kowa, duk kowa an bashi sallah. Kullum zaka ji Allah da haɗin wa aqimus salata, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li zikri. Allah ya ce ni ne ubangijinku, babu abin bauta bisa cancanta sai shi, shi kada in ji Allah. Allah ya ce wa aqimus salata li zikri, ku tsaye da sallah domin tuna ubangijinku. Yanzu bawan Allah, meye dalilin kada ba za ka yi sallah ba? Ai bai ko kamata a ce kana iya samun natsuwa ba, ko ka kwanta ka yi bacci alhali ba ka yi sallah ba. Dan musulmi baka sallah. Mu yanzu a musulunci mi ya rage mana idan ba sallan nan ba? Amma ka waye gari baka damu da sallah ba. Mata a cikin gida sai wayanda Allah ya zaba. Kina matar aure baki sallar subahin, kina matar aure baki sallar azhar cikin lokaci. Matan aure sun kare a bakin TV suna kallo, matan aure sun kare wuraren sauraron ainihin wato gidajen rediyo, shirye-shirye na banza da ba su da riba. Matan aure sun kare a falo ana zaune ana hira, an yi kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, jama'a har azhar ta yi, ta ji an kira sallah amma tana mamaki wai har azhar ta yi, ba tashi za ta yi ba, tana nan wata wallahi har ayi la'asar ba ta yi azhar ba, wa iyazu billahi. Kuma annabi ya faɗa mana idan an je kiyama abu na farko wanda za a fara bincikawa shine sallah. In ta yi kyawu, annabi ya ce da sanar duk sauran abubuwa za su yi kyawu. Kai ma magidanci za ka ga akwai wata matsala, mai gida ya tashi ya tafi sallar subahin, amma da ɗan shi na farko da ɗan shi mai bi mishi da ɗiyan shi dai gaba ɗaya da matan duk suna kwana bai tayar da su ba. Lalle ka tashe su su yi sallah. A suratul Maryam Allah ya yabi wani daga cikin annabawa ya ce kana ya amuru ahluhu bis salat. Me yasa? Saboda ya kasance yana umurta ahalinsa da sallah. Ai da kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ai yadda kai aiki na alkhairi haka za ka yin tsaye diyanka sai wannan aiki na alkhairi. In sallah ce ta yadda su, ka sa mazaje cikin su gaba ku tafi sallah ce ku yi sallah. Ita sallah ɗabi'a ce da ake ɗabi'antuwa da tun da ƙananan shekaru. Wayanda kuka ga ba sallah yanzu, ya taso ne bai saba sallah ba, yanzu sallar tana da nauyi gare shi. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sallah tana da girma sai ga masu jin tsoron Allah. Saboda haka ya ku bayan Allah, wallahi duk abin da kake yi in don duniya tsaya kai sallah. Kada rigima ofis ya hana ka yin sallah, wai ba lokaci ana aikin ofis, ofis ba ka yi sallah ba. Rigimar kasuwanci, wai kasuwa customers sun yawa ba za a samu sallah ba. Duk abin da ka samu wallahi bai kai maka sallan nan ba. Duk abin da kake kwaɗayin ka samu wallahi bai kai maka girman sallan nan ba. Duk sallar da muke, subahin, az-zuhur, la'asar, magriba da ake da isha'i, duk cikin su ba wanda za ka yi minti 10. Duk masallatan yanku, duk kowane limamin ku minti 10 ya gama sallar az-zuhur. Ka tsaya ka yi askar duka ƙara minti 15. Duk sauran lokaci Allah ya bar maka ka yi kasuwanci, ka yi aikin ofis, ka yi duk abin da za ka yi. Balle matashi wani bai aikin ko bai zaune kawai sallar saboda mutuwar zuciya bai iya tashi ya sallah. Na sa faɗi wurin karatu, wanda bai sallah kakka ba shi ɗiyarka. Ya zo yana son aure, to a bincika, a je anguwarsu a tambayi limamin su, liman ka san wane? Eh, na san wane. To ya labarin sallah? Eh, to gaskiya ba mu taɓa ganin shi sallah ba, mu taɓa subahin da shi ba, sai dai mu haɗu sama hanya. To kakka ba shi ɗiyarka in bai sallah.
Kuma baka ji abin da Allah ya ce ba akan sallah? Allah ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. In kana sallah, ka tsaye da sallah a cikin lokaci, ka kyautata ta, ka sanya khushu'i a cikin ta. Wallahi idan kana shan sigari zaka bari, idan kana shan daga zaka bari, idan kana neman mata zaka bari, idan kana zina zaka bari, duk wani fasikanci idan kana yi ne, in dai ka tsaye da sallah, to bai haɗuwa tare da sallah, dole zaka bar shi ka ci gaba da sallah. Saboda ya ku yan uwa musulmi, lalle mu riƙa tsaye da sallah, dukkaninmu mu tsaye da sallah. Annabi ya ce yaran mu ƙanana mu umarce su da yin sallah suna yan shekara 7. In ya kai shekara 10 bai sallah ba, hana mai abinci, ba shi kashi sai ya yi sallah. Mama, a sa mini abinci, ba a baka abincin nan sai ka yi sallah. Baba, yi mini kaza, ban yi maka shi sai ka yi sallah. Yaran su tashi suna da aƙida ta tsaye da sallah, saboda yaran amana ne. Annabi ya ce idan ka mutu, duk komai naka an yanke shi yan banda abubuwa guda uku. Muhalli shahid shine awwaladin salih ya da'ula, sai ɗa salihi mai kirki mai tsaye da sallah in yi addu'a, Allah ka gafarta ma babana, Allah ka ji kanshi. So wannan addu'ar tashi za ta same ka a kabari. So idan bai tsaye da sallah ba, gaya mini yadda kai za ka samu roman shi maka addu'a. Idan bai tsaye da sallah, yau zai tuna kama balle shi maka addu'a. Allah Ubangiji ka sa mu kasance masu umarni ga ɗiyan su tsaye da sallah. Wannan saƙo ne ga dukkaninmu, kowa ya bi ƙoƙari ya ba da iya gudunmuwar da zai bayarwa kan al'amarin sallah. Idan kana karatun Qur'ani kullum zaka ji Allah na haɗin wa aqimis sala, wa aqimis sala, wa aqimis sala, a tsaye da sallah, a tsaye da sallah, a yi ta cikin lokacinta. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum.